Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa ta'ala. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, hayan jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a anguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan fitowa na da taken Abba Gida Gida, Kanawa ku dage. Me yasa na aika da saƙon nan? Saboda duk wani mutumin jihar Kano ya san babu zaɓen da ya shiga a cikin darga, a cikin da ƙarfa-ƙarfa da kama kariya aka ƙwace mulkin nan aka ba Ganduje. Amma da yake daɗin gobe saurin zuwa, rabon a ga babban riga ne da abin babban riga, sai gashi har an wuce shekara hudun ta zo ta wuce. Hatta kai ga shi kan shi Ganduje fatarsa waiwa ya gaje shi Nasiru Gawuna. Duk wanda kuka ga ya shi ya zauna akan wannan kujera, ya zauna akan labarai, ya rage wa mutanen jihar Kano. Kun ga dai zaɓen shugaban ƙasa, kun ga ƙuri'ar da jam'iyyar NNPP ta saka ma ɗan takarar shugaban ƙasa na NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Kun haɗa, ku haɗa ƙuri'u gaba ɗaya na sauran jam'iyyu, ba su kai kashi 30% na ƙuri'ar Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Saboda ka a farka a ce maku ba ku ci zaɓe ba, ba gaskiya ba ne ba. Ni fata ta ma ku fito gaba ɗanku ku ba da ƙuri'u fiye da miliyan 2 a kan wannan ɗan takara na NNPP, Abba Gida Gida. Ku kori wannan gwamnati APC. In kun kore ta, insha Allahu za ku ga abin mamaki. Insha Allahu ba za ku yi dama na sanin kore ko ma a tilasta mutum ya bar Kano, ya bar Najeriya, ya koma wata ƙasa saboda gudun rayuwarsa. Mutanen jihar Kano, wallahi za a abin kunya. Mutanen NNPP, za a abin kunya idan aka ce ƙuri'unku ba su ba Abba Gida Gida kujerar wannan gwamnan ba. Kuma wallahi za ku yi dama na sani idan gwamnatin APC ta ci gaba da jagoranci a jihar Kano. Sai kun gwammace kiɗa da karatu, sai kun gwammace shekaran jiya waccan da yau da gobe. Wannan kira ne da kusa murya, kira ne na gaskiya, kira ne na ƙauna zuwa gare ku. Ku yi ma kanku adalci, mutanen jihar Kano. Ku farka, ku faɗaka, ku hankalta, ku jajirce, kar ku sake wani ya ja ku da faɗa. Don wallahi idan aka fara faɗa a Kano, to dama abin ake nema ke zaɓen ku za a yi. Da an yi faɗa kowace jiha, but musamman a jihar Kano, soke zaɓen ku za a yi. In aka soke zaɓen ku, boni wallahi ta ci ku. Kar ku sake ku je wajen rumfar zaɓe ku yi faɗa, ko ku tashi hankali, ko ku je da makami ko ɗaya. Makaminku shine katin zaɓen ku. Idan kun je kowace mazaɓa, in ka je ku ƙuri'a kar ka tafi, ka koma can gefe ka ba da mutane dama. In an ƙirga a gabanku, in an ƙirga, a fito da takardar sakamakon zaɓe wadda aka ce a rubuta original, don akwai zargin za a wo safara ta wasu takardun sakamakon zaɓe ba irin wanda za ku sama hannu ba. Ku tabbata idan an sa hannu, kowane wakilin jam'iyya ya sa hannu a sakamakon zaɓen nan, kuma a ba ku kwafi, kuma a ba ku dama ku ɗauki hoto. In kun ɗauki hoto, ku tabbata kuma wannan na'ura da aka ce za a APC daga Kano ba. Insha Allahu, in kun kori gwamnatin APC daga Kano, za ku samu walwala, za ku samu yalwa. 'Yan kasuwa za a dawo da martaban kasuwancinku, za a dawo da martaba ilimi, za a dawo da martaba ta zamantakewa. Mutane za su samu walwala su faɗi 'yancinsu ba tare da tsoron kamu ba, ko ɗauri ba, ko barazana ba.
Ko sharri ko ƙazafi ko na'ura da aka ce za a aika da sakamako ba irin na wancan zaɓen shugaban ƙasa, a aika a gabanku. Kuma ku tabbata wanda ya zo jefa ƙuri'a akwai inda ya kamata ya sa hannu a wannan mashin na BVAS, ya sa hannu a tabbata komai an yi shi daidai. Kuma ku tabbata an faɗi sakamakon zaɓe a nan mazaɓa da aka yi, kuma ku sanya na'ura mai hoto, ku ɗauki hoton shugaban mai faɗin zaɓe yana faɗa kuna ɗauka. Ku tara hujjoji yadda ko hasidi iza hasidi bai iya ƙwace muku kujerar gwamna. Lokaci ne kawai ake jira, amma insha Allahu in dai kun yi abin da ya dace, ba ku bari aka hasala ku ba, aka tunzura ku kuka tashi hankali, insha Allahu sai dai mu maku murna. Insha Allahu kwana ɗaya biyu ban zaɓe za mu taya ku murna, za mu yi sujada, za mu yi azumi, za mu yi sallar ƙiyamar laili. Ina fatan za ku yi haka a yi ma'anin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midadi kalmati.